اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا علمنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara sake haɗuwarmu a markazu Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke unguwar Karkada a birnin Damagaram, jamhuriyar Nijar. Yau muna Juma'a 3 ga wata na Rajab, shekara hijira 1438, wanda ya dace da 31 ga wata na uku shekara 2016 miladiya. 17 jago? Ta bakwai to. Kenan miladiya shekara 1430 da 17 da 17. A darasinmu na ƙarshe muna cikin Suratul Araf. Mun tsaya a aya ta, muna Suratul Araf, mun tsaya aya ta 74 ta wannan sura. Aya 74 muka tsaya Suratul Araf. Kina insha Allah yau za mu tashi aya ta 75 cikin Suratul Araf. Kahin nan akwai ɗan uwa ɗazu na ga cikin dai masu kula da hidimar masallaci. Ya yi magana ɗazu wani cikin dai irin da aka saba mutum ya makara ya zo kuma ya ce sai ya shiga cikin tsakiyar sahu. Ya mai magana sai ya ce ai inda aka hana inda gaba ne, kina an shiga daga gaba ba laifi ba ne. Yan wa tsallaka sahu, tsallaka mutane daga gaba da baya da gehi da ko ina ɗaya ne. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam magana kurin taka mutane, tsallaka mutane, taka wuyan mutane ta ko ina ne laifi ne. Ka zo da wuri in kana son gaba.
Ka zo da wuri, amma ka zo da ƙarshe ka ce ka shiga gaba. Wata rana manzon Allah ya ga wani sahabi iya haka, ya ce ka cutar da Allah da manzon shi, kenan laihi ne. Ka bari an tada sau, an tada iqama, wannan ka samu ka shigo ka samu wuri. Amma ana zamane ko aka kama wuri ka zo daga baya, gaskiya nan bai dace, laihi ne, daga gaba ko daga baya ko daga kowane ɓangare. Allah ya shirye da mu. Kin Allah ma yaka ji aya ta 75 suratul Araf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الملأ الذين استكبروا من قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك.
للذين استضعفوا.
قال الملأ الذين استكبروا للذين
استضعفوا لمن آمن منهم.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه. Nan muna cikin bayanin annabin Allah Salih, wanda Allah subhanahu wata'ala ya aika ma Samudawa, bayan bayani kira dai na kaɗaita Allah da ibada da tabbatar musu da cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai shi, da dindai irin bayanai da ya musu na magana aya da suka nema ta taguwa sun samu, gashi nan dai na musu kashe ga taɓa wannan taguwa, kuma na jan hankalinsu suna ni'imomi da Allah ya musu, yanda ya ba su ƙasa, ya ba su lafiya da gini abin da suke so a saman ƙasa ko a cikin duwatsu, da dai wannan bayanai gaba ɗaya da ya musu, ga irin amsar da suka ba da. Qala al-mala'u allazina istakbaru min qaumi, sai wa'annan manyan mutane masu hadi aji a gari daga cikin mutanen Salih sai suka yi magana gawa lillazina tud'ifu, suka yi magana ga waɗanda suke ya ku bayi, mana masu ƙaramin ƙarhi a cikin gari. Manya suka yi magana ga masu ƙaramin ƙarhi, to amma masu ƙaramin ƙarhi masu dan akwai hatta a cikin kawuran akwai manya akwai ƙanana. To sai lake mana bayani wanda ake magana da aka ma raddin masu rauni, hita liman amana minhu, masu rauni daga layin masu imani su ne aka ma duka ma da kuma masu rauni su ma mabiya 'yan duniya. Na magana an yi sun yi magana ga masu rauni na masu imani. Me suka ce musu? Magana ce ta reni, ta rena a jawali da ake ce ta rena, ta reni. Sai suke ce musu a ta'alamuna anna salihan mursalun min rabbi? Nan manya ke gawa mabiyan mana masu imani da annabi Salih. Shi yanzu ku yanzu har kun san ma'ana kun yarda da cewa Salih wai dan sako ne daga wajen Ubangiji shi? Ku yanzu magana kenan kun amince da ita gaskiya ce? Kamar suna kenan ba abin yarda ba ne, wata magana ce da ba amince da kamata ba a yarda da ita ba. Shi ku yanzu kun yarda, mana kun san kuna da masaniyar cewa Salih wai manzo ne daga wajen Allah Ubangiji shi. Suka yi wannan magana ga masu imani. Sai ƙalu, sai su masu imani suka mai da jawabi ga waɗanda wannan masu girman kai manyan gari kahurai, inna bima ursala bihi mu'minun. Mu dai kenan mu game da abin da aka aiko Sali da shi, mana mun yi imani, mun yarda cewa ɗan saƙo ne daga wajen Allah Ubangijin shi. Kenan mun yarda, ba magana ɓoyon aƙida, mun yi imani. A nan ƙalar jin takabaru, sai a nan su kuma yan sai suka mai da jawabi ga masu imani, inna billazi amantum bihi kafirun. To mu abin da kuke cewa kun yarda gaskiya ne, mu mun kafirce, mun ki, ba mu yarda ba shi. Ke an ki ba yi, eh an ki ba yi, mu mun kiya. Kaji irin jawabin suka ba da maimakon su imani, ga irin amsa da suka ba mana masu imani da raina ajawali da cewa wannan abin mana ba abin yarda ba ne ba, mu mun ki, an ku da mu mun ki. Kuma magana da aka musu kashe na magana taguwar Allah, kasa taba ta, su shayar da ita, yau ku sha gobe ta sha, me suka yi? Faqarun naqata.
فعقروا الناقة فعتوا على أمر
Wa'atau an amr rabbihim. Faqarun naqata.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Abinda aka hana su aka musu kashe, fa'aqarun naqa, taguwar dai an soke ta, wadda aka ce wala tamassuha bisu fa ya'khudhukum azabun qarib, tan ba mun karanta kan ku taba wannan taguwa, kuna taba ta azaba nan kusa za ta zo, kiran ba jinkiri. To abin ga sun kiya, sun soke wannan taguwa. Wa'atau an amr rabbihim, sun shi shigi mana sun taka dokar Ubangiji, abin da ta kasi sun yi. Wa qalu ya Salih itina bima ta'iduna in kunta minal mursalin, abinda kake hodi Salih a kawo shi, in har kai manzon Allah ne, abin da ta akwai azaba an taɓa taguwa aka azabar. Sai shine Allah ke cewa kataba samud bi tagwa cikin suratul Shams, kataba samud bi tagwa zan ba sa ashqaha.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Ta'ala ya mu labarin halin Samudawa. Kadzabat Samudu bi taqwaha, Samudawa sun ƙaryatar da manzon Allah saboda shishigi wuce gona da iri. Idhin ba'atha ashqaha, lokacin da mahi tsiyatar Samudawa ya tashi ya kama hanya zuwa soke taguwa, faqaruwa. Idhin ba'atha ashqaha, lokacin da mahi tsiyatar mutanen ya tashi. Wannan ruwa ta inganta daga cikin sai jami', haka cikin sai na Albani tabbatar da ingancin ruwayan. Wata ran manzo Allah yana tare da sahabbai, sai yake ce ma Ali, ashqan nas ko ashqal awwalin rajulain, Umair Samud alladhi aqala an-naqa wallazi ma'ana hadisin da abin da yake ba da labarin hadisin, manzo ya ce mahin tsiyatar mutane guda biyu ne, wanda ya soke tago Salih da wanda zai bige ka a nan hatta tabtalla hadhihi minu hadhi, da wanda zai soke ka a nan ya kwana magana mai wurin, da wanda zai soke ka a nan har gemun ka ya jika da jini. Kuma haka aka yi kashe Ali, annabi har wuri guda mishi. Mai tsiyatar mutane mutum biyu ne a duniya suka kowa tsiyata, da mai soke taguwa, wata ruwa ta sunan Qudar bin Salif, Qudar bin Salif kenan, da wanda wannan Qudar bin Salif da shi da wanda zai kashe Sayyidina Ali, wanda zai soke ka a nan har gemun ka ya jika da jini. Kuma haka yau kana kuma ta sai an kan haka kenan shine zan ba sa ashaka. Fa qala Rasulullah naqatullahu suqiya, manzan Allah da ya musu ya ba su labari wannan taguwa ce ta Allah, wasu kuya mana kakku yi ta'adanci wajen shan ruwanta. Amma fa kazzabu fa aqaruwa, suka karyatar da manzan Allah Salih, suka soke wannan taguwa, suna soke ta. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Allah subhanahu wataala ya musu game na azaba, narko na azaba, ya gama kowa da kowa, ba bar kowa ba, har mata ƙananan yara can daga ba lawari, eh kowa ba wanda aka rage a ciki, har yara har matan gaba da Allah da azabar Allah. Kuma wala yakhafu uquba, Allah bai tsoron abin zai biyo baya. A can kai ka zana tsoron ka aje wani ya zo ma ya nemi karanka ko ya biyo baya ko ya rama ko a zarge ka. Allah ya yi uqubar da Allah bai tsoron abin zai biyo baya, ya gama da su kan haka. Wannan shine kenan faqarun naqata, sun soke wannan taguwa, wa'atau an amr rabbihim, sun shishigi game da umarni da ubangijinsu ya musu na magana kare wannan taguwa. Wa qalu ya salih, ya Salih itina bima ta'iduna in kunta minal mursalin, in har gaskiya ne kai manzon Allah ne, ka zo da abin da kake na azaba ta zo. Fa akhazatuhum rajafa, Sai kai tsaye lokacin azaba ta yi.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Na'am, can ya ba su labarin cewa tamattu fi darikum thalathata ayyam zalika wa'dun ghayr makdhub. Ya ba su labarin bayan sun soke ta ba kurin kai tsaye ba ne ba, an ba su lokaci. Yace tamattu fi darikum thalathata ayyam zalika wa'dun ghayr makdhub. Ku zamna a gidajenku, za ku yi zaman kwana uku. Bayan kwana uku kuma lokaci yayi wata kuma zalika wa'dun ghayr makdhub. Wannan magana kwana uku wani alƙawarin da Allah yayi wanda bai karyatuwa, ba sai ya zo ba an wuce ku ce ba a yi ba, kenan tabbas iya zawa lokaci ya kuma haka aka musu. Yace sai tsawa guda aka musu, fa asabahu fi darihim jathimin, sai suka waye gari a gidajen nasu, sai ga sanan sun ci kasa a gurwa, mana sun ci kasa dubda ciki, mana kama an cire wuta, haka aka musu. Sai labari kurum Allah ci gaba.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Allahu akbar. Fatawalla anhu, nan bayan an halakar da su, kun ce tsawa guda aka yi. Wannan tsawa a gari guda suke, da masu imani da marasa imani da iyalan kowa. Amma wata aya ta azabar Allah sai ta shahi waɗanda suke kahuran kadai banda masu imani. Tsawa ce aka yi, amma ba sa yi wa lahi kuma lahi lau, amma ga sana a mace. Shine fatawalla anhu, sai ya ba da baya, mana ya juya nan gaman ganin abin takaici. Ya ce ya mutane na, qad ablagatukum risalata rabbi, na isan muku saƙon Ubangiji, wa nasihatu lakum, na muku nasiha, na ga muku ainihin gaskiya. Wannan abin da same ku kenan, inda sun kun bi ni haka ba same ku ba. Kenan ba na abin takaici, duk da lalle akwai abin a kan katina abin akwai takaici, to amma ni na isan muku wannan abin da same ku, na muku nasiha iyakan nasiha. Shine rashin Ibn Kasir ke cewa wannan iya cikin halin annabawa, za su yi nasiha, su yi kira ga mutanensu, amma shari'a hannun Allah. Amma bayan abin ya wakana sukan iya irin magana. Ya kawo misali, ya kawo ruwaya wanda Imam Bukhari ya kawo, Muslim ya ruwato, da kwanakin mun karanta ta, wanda cewa irin wani abu ya wakana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya bashi nasara ta farko kan kahurai a Badar. Bayan an kashe manya-manya 70, an kama wajen 70 a hannu, Allah da ya ba musulmi nasara, babban nasara. Ce manzana bayan ya kwana uku a wannan wuri bai ta gida ba, sai ya yi ɗamara ya kama hanya, sai ya je ya tsaya a rijiyar da aka saka manya-manyan Ƙurayshawa, kamar da ka ruwayar yake kira da suna ya Aba Jahal bin Hisham, ya Utbata bin Rabi'a, wa ya Shaybata bin Rabi'a, ya fulan bin fulan, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan. فقال عمر: يا رسول الله، ما تقدم من أقوام قد جيفوا. فقال: والذي نفسي بيدي ما أنتم بأسمع لما أقول منهم ولكن لا يجيبون. Yace abin da ke ruwayar, bayan an zuba waɗannan manyan kawure a cikin rijiya, manzana ya zo ya tsaya a kan rijiya, yake kira da suna ya Aba Jahal bin Hisham, ya Aba Jahal bin Hisham, ya Utuba bin Rabi'a, ya Shaiba, manyan kawuran ne. Sai ya kama sunan wasu daga cikin kawurai, sai ka tashin kun samu alƙawalin da Ubangiji ya muku na azaban shi ya zama gaskiya? To ni dai na samu alƙawari na zama gaskiya, Allah ban nasara a kanku. Nan sai Umar ke cewa ya Rasulullah, wasu za ka magana da gawawwaki, gawa suna wari, kana magana da gawa ya Rasulullah. Ya ce ai ba ku hisa bai jin abin da nake gaya musu, amma ba sa iya ba da amsa ne. Kira annaba suka yi irin wannan gori a gora ma wanda Allah halaka da su a wannan wuri. Domin yan wa a Badar, ruwa Bukhari ka musu ruwa ta tabbata, manzo Allah kahin ayi Badar yake ta musulmi, haza masar fulan gadan insha Allah, a nan za a kashe wani gobe. Yace a nan wannan wurin za a kashe wani gobe, nan za a kashe wani gobe, mun ka wurin har da wurin da kashe su. Umar ke cewa wallahi duk wanda ya zana ba wanda ya keta da wurin, ana aka isko gawa kowa wurin nan ne za a binne wa, nan wani zai mutu, nan wani zai mutu gobe insha Allah, kayan haƙi gobe, kayan haƙi da kwana ɗaya da dare gobe nan wani zai mutu, kuma wani haka aka yi.
Duk ana Allah kashe su, ba wanda ke tara Umar rikici a ruwaya. Wannan alƙawarin Allah ne. Kenan nan shine wannan Salih ke wannan takaici bayan ya ba da baya game da abin da ya same su, ya ce ya qaum qad ablagatukum risalatu rabbi, ya mutane na, na isar muku da saƙon Ubangiji na, wa nasahatu lakum, na muku nasiha, walakin la tuhibbun nasihin, amma dai ku ba ku san masu nasiha. Haka halin mutane ke, ba sa san mai sasa hanya, ba sa mai hudin gaskiya, sun san mai ba sa ko bata suke. Haka halin mutane ke. Idan kake mamakin komai dan uwa. Bayan wannan kuma yawan annabi walutan.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Na'am, ‘yan uwa, duk irin wannan kissa ta Alƙur'ani kullum muna bayani, ba ana kawo ba ne kurin ka ji labari ai an wa adawa san mu dawa la ba haka ba ne. Farko dai Allah subhanahu wataala yayi tasiliya, yana ba manzon shi labarin annabawa ƴan uwan shi. Yakan yi mamaki, haka masu imani su yi mamaki irin hali da suke ciki, irin raddi da ake musu. Ya ba su labari wannan abun ga annauna annabi, ga wayan da ya rayu, ga irin kira da ya yi, ga irin jawabi da aka mishi. Kaka kenan ba ku ba ne farko ba. In kai manzan ne, ba kai ba ne farkon manzanni. In ku masu imani ne, ba ku ba ne ba farko. Irin wannan rayuwa taku an yi ta kafin ku don ku ɗauki darasi. Ku ga yanda aka ma annabawan Allah, kai kai shi manzan zai samu nutsuwa, kenan ba shi kaɗai aka wa ba. Su masu imanin za su samu nutsuwa, wannan abin ba gare mu haro ba, ke za su yi ƙoƙarin tsayawa kan aƙidarsu, su tsaya kan imaninsu da abin da ake a ci gaba da shi, kowa na nashi, amma ƙarshen lamari ga wayan da Allah wa ina in baya. Kenan yanda Allah ya musu kuma nan zan haka ne, duk da kamun Allah iri-iri ne. Darasi ne muke ɗauka na rayuwa, mun ba da labarin tun daga maganar Nuhu, maganar Salih, maganar Hud, duk wannan labarai ne na abin da ya wakana da wasu al'ummomi kayan mu sun rayu rayuwa irin tamu. Allah ba su ma da bai ba mu ba, amma yau sun zama labari. Su haka ne kaman ba komi ba, su yi shekantakar su shekara ɗari ɗari, ba ma yin nan ba ne ba, ɗaruruwa kaman ba komi. Amma kurin ɗaya rana Allah ka azaba shi ke sun zama cikin tarihi. Ke shi ake jan hankalin ke da mu ma mu ga daga yanda ya wakana yanzu. Kuma ga wani annabi shi kuma babban mushkila ta sami a duniya shine harkon annabin Allah da ya fara gamuwa da wannan matsala, matsalar liwaɗi. Liwaɗi namiji ne namiji ba a taɓa yi ba a duniya, su ne wayan warko, kuma shi Allah ya koyi gare su. Wa lutan idza qala liqaumihi ata'tuna fahishata, shin ka ba ta labarin Lut lokacin da yake ce mutanen shi za ku zo ma alfasha, alfasha lahi ne mummunan ɗabi'a mata tana kyamar shi, ɗabi'a mata mutum ba ya maka bayani ba, za ku zo ma alfasha wadda ma sabaqakum biha min ahadin min alamin, a cikin duniya gaba ɗaya kaf babu wata, ba wata ƙabila ko wata wani gari da suka riga kuna harkon sunnanta ko kawa hanyar namiji da namiji. Za ku je ma mugu irin wannan alfasha, irin mummunan alfasha wanda duniya ba ta taɓa gamuwa da ita ba sai gare ku. Innakum lata'tuna rijala shahawatan min duni nisa, za ku rinka zuwa wa maza ku bar mata. Wannan ce bal antum qawmun musrifun, ku dai kurin mutanen miyagun mutane, mana mabannata ne, masu taka dokar Allah ne. Nan kenan ya ji hankalinsu irin abin da kuke ciki duniya ba ta san shi ba, ku ne yawan harko, ba inda aka ga namiji danni namiji ba wajen ku ba. Yan za mai mamaki wannan annabin Allah ba a yau rayuwar a yau abin da san kurin hikimar Allah ne kan mutum ya hankali da tare ta Allah. Kaga wannan wani aiki ne aka yi Allah ya kihe duniya. Yanzu di ba a cikin rayuwar mutum yanzu wannan abin da ake yi da an gadi yawan mutanen ba su kai masu yi a yau a duniya. Yan liwadi a duniya sun yi na da yawa. Yau al'umma ce a duniya masu yawan gaske, tun daga Amurka, Turai, har Afirka, har Nijar, har da magana akwai su. Wallahi akwai su. A nan garin akwai su. A nan garin da masu sun yi tarafi, Allah sun tuba. Yanzu ana ƙungiyar asiri in ka bayyana ka gama yawo a nan garin.
Wani ya gama wallahi ta shi yayi ana mishi ma, amma abin tun ta kai abin ya damun shi ko amma iya tsoron wai ya fita daga cikin su su mai wani abu. Wallahi ya rabi suka mana abu, ya rabi suka mana kuka wani abu, ya rabi wani cikin yaran mu anan. Na haka yana abu ne fitina ce ba karama ba. To yanzu ta kai har arme ake, da ba arme, da kama kaza da ƙarfi a danne ka, wanda ka danne ka. Yanzu arme ake ma legal ma a hukumce, legal akan hukumci a doka ofis a je a hukumci a yi arme ga ƙato da ƙato. Yanzu ta kai ma har mata da mata aka fara yi. Wannan abu ne wanda ke duk mai hankali ɗabi'a ta mutum, kun ba wani addini a duniya da ya amince mishi, ba wani addini a duniya da ya amince namiji da namiji babu, hatta addinin kiristancin su amince ba, illa kurin ana yi. Ya ce kenan ku ne ‘yan harko. Ya ce to dai ku dai kuna cikin mutane ne maɓannata. Wannan ga irin me amsa su.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Wa ma kana jawaba qaumihi, wannan duk bayani da yayi ba wata amsa da mutanen shi suka bashi illa an qalu, sai cewal akhrijuhu min qaryatikum, kurin gaba ɗaya man zuwai a kore su, ku hudda su daga garinku, domin innahum nasu tatahharun, su wasu mutane ne wani wai su suna ga wai mu kazammai ne, suna kazamta suke su suna wanke kansu, suna tsarkake kansu, suna ga wasu mamaki masu ke wai shi ka tara kace abu mai kai aibun, suna aibanta masu imani da abin da ba aibu ba. Wai yanzu na wai cewa kasamtar da aiki luwaɗi wai shine masu wa abin aibu ne. Eh, mutane masu tsarkake kansu kinan suna ga wani ɓannata ne, kazammai ne, ba haka bane ba. Subhanallah, wai shi ne yin su kurun. Yanzu wani abin suka yi ba ma magana ba, a hudda su, a kore su, ku kore su da garinku, eh, su bar garinku dan ga laifin su. Mutane kun laifin su mutane masu tsarkake kansu, masu tsarkaka daga aiki luwaɗi, dalilin haka a kore su. Haka suka faɗi. Me yawa kana?
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
To dai wannan annabi shi ma dai irin ‘yan uwan shi, fa anjaynahu alahu illa mar'ata, mun tsiratar da Lut da iyalan shi, amma iyalan a cikin illa mar'ata banda matar shi. Ita matar shi kanat min al-ghabirin, ta zamanto cikin wanda suka yi saura wanda aka ma azaba da tsira ba, dan tana cikin munafukai ba suka ha'inci mijinta. Wannan ke tabbatar imani, amma sauran an tsiratar da su. Wannan duk da cewa abu na tabbatacce duka a garin gaba ɗaya babu wani wanda suka yarda da barin wannan aikin in ba gidan Lutu ba. Kuma farmacin lafiya ga da batun musulmi gida ɗaya aka samu duk garin gaba ɗaya kowa gishi kenan banda gidan Lut. Wa matarna alaihim matara fanzur kayfa kana aqibatul mujrimin. Yalla ce wannan mu musu ruwa, yace ruwa duk da anan an kama ganin ruwa na azabal can cikin Hudu ne Allah iya bayanin cewa falamma ja amruna ja'alna aliya safilaha.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ce falamma ja amruna, lokacin da al'amur ma'ana lokacin da azabar Allah ta zo lokaci yayi. Can baya cikin karatun na kisa annabi Ibrahim alayhi salam kan mu mance wayannan baki suka zama Ibrahim na mala'iku, tawaga ta musamman ta mala'iku Allah ya ku duniya, tawaga ta musamman suka zo duniya da jagorancin mala'ika Jibril alayhi salam. Suka zo duniya shi suka biya gidan Ibrahim alayhi salam a matsayin baki kamar zaman mutane, ko ya kallon su siffa ta mutane kyakkyawa, suka sabka gidan Ibrahim alayhi salam Wanda dai ya je kisa ba ta gabata, ya yanka maraƙi, ya kawo masa, ya gasa, ya aje, ya ga ba sa ci, tsoro kama shi, suka ce kake tsoron komi. Mu a lokacin suka bashi labari, mu mala'iku ne ƴan aiken Ubangijinka ne, mun zo mu baka bushara daga Allah subhanahu wataala ta samun ɗa Ishaq, bayan shi da Yaqub, wanda anan suka bashi labarin kuma mun zo ne mahallakar da mutanen Sadu, mutanen Annabi Lut. Hana yake ci a yau za ku halaka da wannan garin, inna fiha lutan, a cikin akwai lutuwa. Sai nan alim yawan fiya ta ce Lut, me ka sanin suwaye a garin, me ka sanin suwaye a cikin garin? Eh, kaka tare hankalinka. Kuma zalika wani abu ne wanda yake an kare, wani abu ne wanda yake tunin baya wani magana ma giya ka ai kaza, wani abu ne tunin Allah ya hukunta mu mun zo ne kun mu zartar da umarnin Ubangiji kun an kare kun kaka ba kanka wahala, kun mun san suwaye a garin, mun ka sani. Wani ai sunan suka zo da suka kare gidan Ibrahim salam, suka yi gaba suka je gidan Annabi Lut. Karshe dai wanda dai suka bashi shi ma shi ke mutane ne kaman kowa. Daga baya dai bayan tar hankalin shi an zo su ma musu liwadin, suka ce haƙuri, mu ƴan saba Ubangiji, lokaci ne yayi alƙawarin mutanenka asuba garin Allah bai waya yau cikin dare garin Allah na wayewa banda su. Ita asuba har asuba kuma asuba kusa, ya haƙuri har asuba za kai kuma suka ce asuba ma kusa ce, ya haƙuri Allah su bi qarib. A taƙaice ne wannan su ne yan tawagal. Ke Allah ya ce sai muka sanya falamma ja amruna, da umarnin mu yazo kenan na lokacin sabkar azaba gare su, faja'alna aliya safilaha, sai muka sanya saman garin sai koma ƙasa, kina kama garin juyin waina. Wa matarna alaihim hijaratan min sijil, muka musu ruwa a mace min hijaratin, ruwan duwatsu ne, kuma ce mandud, ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya, a dubu suna zawa, ana ruwa, ana ruwa nan sama, haka musu ruwan duwatsu. To nan Allahu alam, malamai na ta shin ruwan aka yi aka kiye ko an kiye shi dai Allah tabbatar da an musu ruwa. Musan asalin ruwa ya sauka daga sama, kira musu ruwa na duwatsu na azaba, kuma ta musamman mutan da rabbika. Wannan duwatsun a kowane dutse da mai shi, kowane dutse an mai alama shiga mai shi, eh, kowane dutse da nashi special ne. Haka suka zo suka sabka kansu wata min sijil daga gasassan laka. Allah ce ma hiya min zalimi ba'id, wannan garin da ake ba labari, ma hiya min zalimi ba'id, wannan garin da ake ba labari garin Lut ba wani sai yake ba ga wa'annan azalimi na Qurayshawa, kenan kusan su yake, domin yau iyanan cikin Palestine. Masu jin labarin da aka ce ana kiran shi Bahar Aswad, cikin wuri ne sananne dai a cikin Palestine, iyanan a cikin Jordan, zamu ce a cikin Jordan, Palestine ce a Jordan duka, da Palestine da Isra'ila duk shiga taka ce, suka kasa ɗaya ce. Aka ce Palestine da Jordan da Isra'ila duk ɗan kasa ɗaya ce, duk Palestine ce, suka je cira suka yi wani Jordan. Kenan wannan wurin iyanan a yau. Kuma cewa an mamaki a masu ilimin geography, masu ilimin sanin ƙasa, cewa shine wuri mahi ƙasa da teku a duniya kaf, shine ko ina rami zirhi da teku a ko ina duniya. Wannan ilimance ne abin da Adam ya gani irin shi. Daman kuma sun damun gari ne wanda aka ba juyo waina aka mai. Kuma hikimar Allah, ruwan da aka ce an yi musu ruwa na azaba, yau a wurin akwai ruwa wanda a duniya shine ruwa mahi gishiri, wanda ya san labarin ruwan teku iya da gishirin da bai shayuwa. To gishirin wannan ruwa ya limka gishirin teku so takwas, so takwas. Da haka a cikin shi babu wata dabba take rayuwa ko kwari, ba abin da ke rayuwa ciki, ba dabba mai rayuwa cikin wannan ruwan. Da kana iya shiga ka huto, amma dabba ba ta shiga, ba ta rayuwa ciki, balle magana ciyawa. Kuma za ka iya nan ruwa ne wajen na kai wajen katalon kilomita, ruwa ne mai tsawo, iya nan za ka ruwan na garin da aka yi wannan abun. Allah ce wa amatarna alaihim matara, mu musu ruwa mai sunan ruwa kenan na azaba. Fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin, kadiba dan uwa ka ƙarshen miyagun mutane, ka kan ba a yi ana kan ba abin da za a yi sai shigantakar su a zo kaza, diba ƙarshen da Allah ka azaba da abin da ya wakana. Kai wannan darasi ne ga mai imani. Allah samu mu da darasi. Me Allah ya ce gaba kuma?
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Allahu akbar. Yan uwa, wannan kurin kaɗai wannan ga mai tsayawa ya lura da Alkur'ani, tunani na me yake sa gaba. Wannan kurin baka labarin wata rayuwa ce doguwa, Nuhu, shekaru masu yawan gaske ba in namu ba. An ba mu labarin ga yanda Hud, ga yanda yi Salih, ga yanda yi Lut, ga yanda yi kuma ga wani gashi Shu'aibu shi ma. A nan suka rayu rayuwa irin tamu, amma yau sun zama cikin labari kurin kan bai ba. Ya ce wa ila Madayin akhahum Shu'aiba, su ma Madayan mun aika musu dan uwansu Shu'aib, annabi Shu'aib. Shi ma daga irin kiran shi, kiran tauhidi kullum shi na gaba, duk kiran sa gani ba kiran tauhidi ne babban jigon abin. Qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru. Yace ya mutane na, ibudullah, ku bauta ta mu Allah, kuma ma lakum min ilahin ghayru, ba ku da wani abin bauta ba Allah ba, ba ku da wani ilah. Mun san aka ce ilah, sun ma'anar ilah yan uwa duk abin da ake ɗauka da bauta, kowa da irin nashi, kowa mutane irin nashi daban-daban. Wani iyayewa ga na ruwa a wasu kabilu, ga ana neman ruwa, ga wanzu a kiraya, ga na neman abinci, ga na neman lahiya iri-iri. Ko ka yi gaba maki wa da suke magana haka nan, an zuba ba wannan ba mai cewa ga abin zai sa ya kare shi ga kaudabara, ga kibugu, ga shashatau, ga lazana, ga mutum a cikin mutum kamar dan kamun kura haka cewa cikin mai yesu kai ma duk mai ba mutum su kai ka kama wani abu daban, ga zai ma shashatau ya sa an kai abu a mance ko shashatau ko ga za ka yi kabace kai dan wara kabace gaskiya ta mace, gaskiya ta mace, ga wani za ka kabace, ga wani za a yi shi mai iri iri a jikin mutum shi ɗaya, kowa kowa ɗin nashi su tun na ga nasu kai ma tsira naka. In wa duk wanda ba Allah, in mai kama Allah ba, in mai ka kama Allah wallahi shirme ne. Duk wanda ka kama zai kare ka, ya baka lahiya, ya baka aihuwa, ya baka arziki, ya kare ka daga wani abu, shi matsayin ilah. Shi ne ɗan shi ne ilawa. Kaka ce wancan kawurin da sun wuce, kawurin Makka, kawurin waye, kai ma an kai irin shi ɗaya ne. Kai ma an kama wani ba Allah ba, ka dogara da shi, ka rantse da shi, ka nemi kariya wajen shi ba Allah ba, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Kun kama Allah shi ne kurin. Kowa da zamani, ko ta al'umma da irin nata, ko ta al'umma da irin nata, amma abin da ake kira kaɗai ta Allah, baka da wani ilah. Kin baka kiran kowa, baka dogara da kowa, baka rantsuwa da kowa, ka imani ba mai azutawa, ba mai talautawa, ba komai Allah ne. Shi ne imani ka da Allah, shi ne ilah. Kenan ka imani babu wani ilaha daban illa Allah, sai Allah. Shi ne magana kowa da nashi. Akwai masu su ce irkoi, su ce God, su ce Ubangiji, su ce diye, su ce kowa da nashi joba, duk dai wannan ilaha ne. Amma kai ka yarda duk wani ilaha, duk wani shirme ne, babu wani ilaha kai ga imani illa Allah, sai Allah. Idan baka dogara da kowa, baka rantsuwa da kowa, komai Allah ne. Shi magana kenan la ilaha illallah. Duk wani abu a bar shi a koma ga Allah kurum, a koma ɗaya. Ga Yusuf alaihi salam da yake nasiha ga yan kaso, a arbabun mutafarriquna khairun am Allah wahidul qahar. Haka ce musu mutane, a arbabun mutafarriqun khairun am Allah wahidul qahar. Shi mutane zai abun bauta iri iri, na ruwa, na abinci, na iska, na aihuwa, wannan abun iri iri daban, abin ya yawa. Yace shi yanzu yan uwa abun bauta daban-daban iri iri shi yahi ko ka riƙe Allah shi kadai alwahidul qahar? Allah ɗaya yayi wanka ka wadata, ka riƙe Allah gurin ga huta. Dan ka maka kai ka tawa da ba baka iyawa. Yace da haka ya kiraye su cewa ya qaumi ibudullah, ya mutane na, ku bautata mu Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani ilaha in ba Allah ba. Qad ja'atukum bi bayyinatin min rabbikum, ni kuma na zo muku da hujja qarara wanda take tabbatarwa ni manzon Allah ne daga wajen Ubangijinku. Kuma daga cikin aiki bayan tauhidi, kiran tauhidi, fa'awful kayla wal mizan, ku cika kai abin da ake auno da mizur haka, da abin awo, zakka ce, konko ne, menene abin za a cika, wani abu daro ne, shine kai, shine kai abin da ake auna na mizur, na awo, na abu awo haka. Yace wal mizan, da haka ku cika abin awo wanda ake da abin yau na ake ɗora kan kilo, kan sikeli, mita kan sikeli, kowane ku cika. Iyawa anan ka ɗauka kurin ana magana da 'yan kacare kaɗai, banda kai sauran kasuwa, banda kai ma'aikaci.
Basar mu'amala sai yake cewa wala tabakhasu nas ashiya'ahum. Kaji magana, mun magana Allah iya kiran ku ne, an kawo magana kairi, magana tiya ko abin awo, an kawo magana abin yauni, duk manuwar abin kada a shiga haƙƙin wani. Kau Allah ce kakko rage wa mutane haƙƙinsu, wala tabakhasu nas ashiya'ahum, kakko rage haƙƙin mutane. Ɗan wa'anan duk wata mu'amala da zaka yi, ka yi tsoron Allah, ka shiga haƙƙin wani. Shi ne magana kawai. In aiki ne kake, an yi alƙawari da kai, kaka yi algushu. Eh, kaka yi algushu ko aiki ne kake. In wata kasuwa ce, in ta yadi ce kaka rage, da an ce ta kai akai da mizana, kai kuma mai zuri ne, kai kuma abin awo ne, zira'i ne ko metar ne ko yara ne, duk ɗaya ne. Aiki ka ɗauka za ka yi aikin awa 8 a wuni, haka kurin da gangan ba uzurin komi, ka je ka yi don ka yi 6 ko 7, ka ce kuma a biya ka 8, ka rage ba. Ta ka kayan za ka yi aikin awa 8 so 5 a sati, a wata a baka kaza. Kaga anan gaskiyar magana da gangan bai yan bai dace mutum ma'aikaci da gangan don kana ɗarmin gindi ko kana ƙarin sandika kurin ka ki aiki ci a biya ka. Idan sandika ta kare ka ko kai mai masu a jini, Allah ya kallon ka. Dan kusa akwai abin turawa so su kata muku abu su kwata kamar shi ne gaskiya. Kai musulmi sai ka shiga wani halin da abin da kake kashi laifi ne, amma wai wani ra'ayin turawa ɗan kaza su ma bayani kana da daidai ne. To wala gobe kiyama ba ni hudda kawa. Kai ƙoƙarin cika haƙƙin Allah. In ka yi kuma kai ka bari. Eh, in ka zama ka to ka bari. Ba wani zai gyara maka ba kai wace an biya ka ba. Eh, an biya ka abin da ba kai ba. Don tawili daban. Ka yi a biya ka. Yawanci sai suka tura suke mana gori. Suna mana gorin menene? Gorin cewa ba mu aiki. Tsakanin ga yan wa wallahi inda a ce ake hakikanin za mu tsaya mu muka mata a yi koyi da musulmi wajen yin gaskiya. Mai aiki abu da mace za mu yi in ba mu yi mu bari kurin. Amma algushu ya yi wa cikin al'umma ko da ɓangaren al'umma akwai shi. A yi a kasuwar, a yi a wurin aikin kakashi nan duk ba mu ci gaba kuwa, ba ci gaba kuwa. A wajen a duniya ba ci gaba, haka a wajen Allah gobe kiyama ka ta da haƙƙin bayan Allah. Kuɗin mu talaka ne ake biyan ka. Kuɗin talaka ne, yawan kuɗin mai na talakawa da su aka biya malakwal. Aka saya maka yi da bik, haka ya faɗa kayan ta ya kaɗan. Kuna faɗa kayan kayan masu yi kaɗan. A baka kaye, a baka bik, a ba a biya mushanka, kai ka samu diplom ka dawo. Kuma a biya da kuɗin talaka da ka musu aiki, kuma ka yance su, ka ce a ƙyale ka. Ka ce sandika ta kare ka. Ya yi yanwa, wallahi ba ta kare ka. Wallahi mutum ta kanshi wallahi. A gaban Allah ba magana kawo ra'ayin sandika wallahi. Da a yau muna cikin kowane ra'ayin sandika, tun sun ce maka kaza, kana umarnin sandika, sam da umarnin Allah. Wani fata maki a ce an bushe ta, fata maki an bushe ba yau. Masha Allah. Shi me an bushe ta ya huta bai aiki, zai ci banza. To Allah shi Allah kai. Ai hankali a bincika. Yace wala tabakhasu nas ashiyahum, kada ku rage wa mutane haƙƙinsu. Shi ne magana alakin magana. Ku cika abin awo na sikeli da na mizani ko ne ku cika. Kar ku rage wa mutane haƙƙinsu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku bata ƙasa bayan Allah ya koda manzo an zo an gyara kuka nema a rushe. Kar ku bata ƙasa bayan an gyara ta. Zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Wannan abin da nake ga muku shine mahi alkhairi gare ku inda kuna da imani. Me ce gaba kuma?
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا.
واذكروا إذ كنتم قليلا.
واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Na'am. Dan wannan ma ka ji wani abu kaman yau kana nan wannan rayuwa ta mutananci. Irin abu halin mutane marasa imani. Ne yake musu kashe game da wani mugun hali. Wala taqa'udu bi kulli sirat tu'iduna bihi tu'iduna wa tasudduna sabilillah man amana bihi. Kada ku rinka tsayawa kuna tsare hanya kuna barazana ga masu imani da shi da ni, masu bin doka Allah su barazana za a gama da kai za a ma kaza, kuna kange hana mutane imani da Allah. Na yin magana cewa yin barazana Ko ba tsoro ga mai imani, za a ma kaza kaza ya same ka. Kamar wani mana muku labarin irin yau ina ganin da 'yan kwanaki cikin yara masu zaba nan karatu. Sai malam ya ce wallahi mamata irin masu a zuga tsayi, a zuga tsayi, an ce mata kurin kwata-kwata duk inda yake da ake da Ahlus sunna kaka je ko wajen karatun su ko sallah, ta ce zan tsine maka, zan tsine maka an kaje karatun Ahlus sunna ko ka sake da kanka a tele.
Kada ya gaba gaba.
Ta kai shi ba kai gaba gaba wanda ba ba. Wannan yan uwa la kake mamaki, kake mamaki yan uwa mamakin wallahi wa kakku yi mamakin tsahi sun yi haka. Miyagun mutane ne a cikin al'umma da sunan addini da sunan malamai, wanda ita ta yi jin maganar wannan malamin da babanka, ta yi jin maganar shi da babanka, shi ya gaya mata wannan Ahlus sunna a bace suke, kake yarda ɗanki in yi bisu kaza kaza, ya cika mata kai da ƙarya. Ta ka bi ta a hankali. Amma mun karanta darasi a baya kasa Ibrahim san da baban shi, ka bi tsoho ka hankali, amma baka imanin ka iya nan, ka tsaya kan gaskiya, ka tafi maka ruwa, amma ka bi ta kuma a hankali, saboda abu ne an riga an cusa mata a kai da ƙarya da an mata abu da yawa, an cusa mata wani an kwanta mata akan mata kake. Wani ɗan wa me ka haka nan? Su masu haka suna yi ne don su kange mutane kasa gane gaskiya. Kun babban abu wala yan wa domin kurin kare abin duniya suka samu, kare ci da addini, domin sun tabbatar idan aka gane kiran sunna ba su kaga dai yan wa yoshe. Yanzu misali mace in ta gane kiran sunna ta tattare kuɗi ta kai malam, ta je gidan malam a mai da kasari, ta je awa kishe ta magani, ta je awa mijinta magani. In ta gane sunna su gudan mata su ne abincin farko na tsubu. Shi sa kan dinza suke neman su yi shari don ka a gane sun musu ƙarya da yawa. Yawan wallahi yan uwa muna kira mutane, wallahi mu mun hom, wallahi mun ha gyara ce, ba mu nihin wai walakantar da wani a cikin mutuncin wani ne. Mun san irin banna da ake ciki a cikin al'umma, mun san bannan malamin tsubu, mun san sare. To wani malamin suna iya cewa malamin tsubu ya kura banna. Me hujjar shi ta yi kura banna? Ta domin kura in ta kashe ka ta da imaninka. Shi kuma malamin tsubu ya cinye ma kuɗi kuma ya gama da kai, ya ci kuɗin ka kuma ya halakar da kai malamin tsubu. Shi ne haɗin ce ya kura banna malamin tsubu. Yawan wallahi nan da kwana 4 ko 5 ina nan muna tare da sauran yan uwa, wata mace take kira take min waya, ta ce malam ta ku riƙa wa'azi kan malaman wannan. Ta ce menene? Ta ce malam, ta ce wallahi ina cikin mugun hali. Ta ce Allah, ta ce malam ina cikin mugun hali, na shiga wani hali da ban yi niyya ba. Me ya yalwa abin ne ma kai ma ai wa'azi ga malamai. Ta ce ki wadi me aka yi? Ta ce wallahi na samu matsala da mijina, na je wajen wani malami da manuwar sa hanya. Shi da malam da ƙarshen je tana kwane-kwane, ƙarshe wannan malamin ce wallahi sai da ya neme ta da sunan wannan aikin Allah. Allah ta ce hede ne ta ba zina ba, amma ta yi zina kuma da malam, da malami kuma ta yi zina kuma da sunan zai mata magani. Wannan abubuwan wasu masu magana suka ce ah eh zala wallahi ku ne ake wata tsira, ku ne masu mun suka zala dan mata kazawa, mata kazawa, amma mata sunna kai mata ka ci zawa mun ka sun mun ɗauka sunna kamar za a dawa. A mun san abin da ake ciki ne, nake mu tsamo mutane daga cikin halaka. An sa ma da ba na kana ga danka ne, dan wani alarma ne. Eh kaga danka ne, dan alarma ne, ba danka ba ne ba. Daga zuwa shan rubutu an gare nawa kai shi mai shi muke na ma a gyara wani muke a gyara wallahi. Mun san ko abin da ake ne wallahi Allah ana yi ne. Ta wallahi ta malam na zina ya neme ni ya zan yanzu. Mana ku riƙa wa'azi ta a wa'azi kuma muku wa'azin kuma ba ya malamai ba, ku da ke zuwa wa ke da ke zuwa wace kiji kace wa wala ce wa'azin nan muna yi, amma kuma mata ya kamata a muku dan ku kuke da amana. Mijinki bai san bakin wuta ma daga zuwa anguwa gidan babaki kin je kin saki labule da malami. Allah ya wani sanin malami na san wai iya cikin masu wa malamai in je wata kauye ana yana wa suna wulakanci da shari, ƙarshen Allah ya kama shi yarinya ƴan uwan matar shi. Allah wa muna kira ba dai suna da yawa, wanda baka zama misali ne kullum misali ne nan baku. Ƴan uwan matar shi ta zama babbar budurwa ba arme.
Sai ƴar mace ta ce malam wannan a mata roƙon Allah dan samu miji. Wallahi ƙarshen al'amari kurin ya da ciki. Sai ta ɗaki da wuƙa ta ce ta kashe ta. Ko cika min gaskiya. Ƙarshe ta ce wallahi malam ne, malam ta ce malam ne. Ta zo ta ce malam ya ce a ina kai? Allah ƙarshe dai a gidan sarki aka yi, nan gidan sarki, nan garin. Aka je gidan sarki da malamin da ƴan uwan. Ya kirikiri. Ya kai aka yi ta ce a ni da aka zo ta ce ta tara na farkon ta tara zo farkon shan rubutu ma ce. Sai na zo farkon shan rubutu ma. A nan wurin shan rubutu da farko ma. A nan hanyoyi da abu ne mai yawa da ƙarshe ce a nan har ne mana. Ta ce kullum in na zo kun nema na yake. Da aka ji dai bayanin, da aka ji bayanin yarinya, sai shi ɗaya cikin gidan sarauta ya ce ma'alarama ka je kun kanka rago kun haisar da kai. Haka ne baka dama miki ko haka ne kurin. Ɗan wani irin wani ake nema a gyara irin ɓanna ruwan da ake yi, ɗiyanku ne, matanku ne suke suna yi. Muke nema kowa shi malamin ya tuba. Eh, kuma ta ku yi hankali da irin ruwan zuwa wani wurin, in dai kin je to biki wuta fa. Kake ce ai ni mai imani ce kake je. Muke kira yan wa a gyara. To ire-iren wannan suna suke sharri ga Ahlus sunna. Ko ku da su mutanen maza ne, musu a sabon addini ne, me sabo? Kai gaya maka wani littafi Ahlus sunna. Tambaye shi malam wani littafi ne wanda Ahlus sunna suke aiki da shi ne ibada su a gaya maka banda Qur'ani da sunna. Ba mu littafi ɗaya wa ko nawa a ce ga malam wani shi ki kawo littafi na ibada ko Gumi ko Ibn Taymiyya ko Abdul Wahab, ba mu littafi ɗaya na ibada wanda wani malami mana duniya babu shi. Babu littafi ɗaya na ibada illa na ahkam ba ku kuma ce, amma ce ga littafi na ibada na a koya ma ibada Ibn Taymiyya ko waye ko Ibn Abdul Wahab ko sai Gumko su gaya muku littafi ɗaya wanda Ahlus sunna yake ibada da shi na wani in ba Qur'ani da sunna ba. Amma kun sun yi shari sun yi ƙarya dan ire-iren wannan su cuci ɗiyan mutane su raba mutane da uwayensu. Ɗan uwa ku bisa hankali, a bisa hi a hankali, a bisa hasa gane, ka bi ta hankali tsoho ya haƙuri. Ni dai bana izala, bana izala, ina musulunci ne kurum. Kana izala, a ni bana izala, musulunci nake kurum. A an ce a wallahi Allah ni ina bata Allah kun nake musulunci kun nake tsohuwa. Ni bana izala da bana addinin izala wallahi. To akwai addinin izala, akwai shi addinin izala. Bana kitabu da sunna. Shine kun tsaya anan. Allah tsohuwa, Allah ni bana izala, wallahi bana izala. Allah musulunci kun nake. Eh, bana izala. A da aka cika izala, Allah na bana izala. Ni musulunci nake yi. Ba shi kenan ba? Eh, haka ne. Ko ana ko mai izala na? Ba ta ƙungiya ce. Kitabu sunna ne. To kenan irin wannan kenan abi bisa hankali. Sai abi tsahi hasu gane a bisa hankali. Eh, mu musulunci muke kuran. Muna bautar Allah, Allah ce manzon Allah ce kuran. Ba mu wani ban ba wannan ba. Shi muke karewa. Ka zagi izala, ka zagi malaman mu. Mu dai in ka ake tabbata sunna shi kenan. Gurin mu kuran a bauta mu Allah, Allah ce manzon Allah ce kuran. Wannan shi gurin mu. Ba kare wanda daban ba. Kana ba abu hankali suna na irin wannan su suke bata mutane, su bata kiran sunna wajen ka a gane. Amma insha Allah ya gane. Eh, mutum ya gane kun baka mutunci, ya gano ka cuce shi, ka danware shi, da dai gano me baka mutunci a wajen shi. Kin tun da wurin wa a gyara, tun da wuri a gyara. A gyara tun da wuri yan wa wallahi. A gyara, Allah taimake mu. Ku kuma mata ku yi hankali. Kamar zuwa irin wannan gidajen, ku shiga ɗaki a saka labule, baki niyya zaki. Baki niyya zaki. Kuma kina cikin hushin Allah, ɗan wa an ba rashin in ba batan basira ba. Ke da kike neman wai kin je wajen malami biya miki buƙata, san biya buƙata wajen Allah. Irin wa dan Allah a hankalce wanda yake zina zai roki Allah ya biya miki buƙata? Lalatacce. Eh, lalatacce mazinaci zai roƙa miki Allah san biya buƙata? Ya kamata wuce hankalinku. In dai Allah ake roƙo, Allah ya biya buƙata, ya za ki kai mai laifi wajen Allah ki ce wai shi zai miki addu'a? Shi ma ya buƙatar shari'a. To shi ne matsalar mata kenan. Allah ya shirya da mu. Yace wala taq'udu bi kulli siratin tu'iduna satuna sabilillah. Kar ku zamana a hanya kuna barazana, kuna kange mutane daga hanyar Allah. Man amana bi, kuna kare masu imani. Wa tabghuna iwajan, kullum kuna neman hanyar Allah ta karkace ka gane. Eh, suna neman kullum ka gane gaskiya, a tsaya nan cikin duhu ka gane. Shine gurin su, kuna neman hanyar Allah ta karkata. Yace wa zukuru idh kuntum qalilan fakasarakum. Yake jin hankalin su, ku tuna yan uwa, da kuna yan kaɗan, Allah ya baku al'umma, ya baku albarka ta jama'a. Na annabi Shu'aib nake mutane shi bayani.
Yace wanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin, kuma ku diba baya yaya ƙarshen mabannata. Haka suka yi ta kan ba komi, suna yi ana kira, suna ana kira, ƙarshen lamari ya Allah me ƙarshen su, Allah gama da su. Wa in kana ta'ifatun minkum.
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
Yace wa in kana ta'ifatun minkum amanu billazi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu fasbiru. In wannan kira da nake yi lalle da ma kai kiran gaskiya, gari ka rabu gida biyu, haka ne a tare kan jama'a, dole a raba kan jama'a. An yi kira zuwa ga Allah, wannan ya bi, wani ya kiya, wallahi ya kira bi ba, haka da muka kiran sana da ke haka sai rabuwar. Yace idan wasu jama'a a cikin ku sun yi imani da abin da aka aiko ni da shi, sun yarda gaskiya ne, wata ifta lam yu'minu, wasu kuma su yi ba imani. Yanzu kenan garin gida biyu ne ko? To yanzu mu da ku fasabiru, ku yi haƙuri, a ci gaba da kowa tsaye aure shi hatta ya hukuma Allah bai na har Allah mai hukumci ya hukumci. Nan in wani ya karantar da kai ta wurin kan mutane, an yi sun kiyaye ne kuran, ba magana kenan, magana bayani da hujja, a ba su da mun komi, kuran an kiyaye ne. Tunda an kiya an yi zawa ta kowa tsaya, kowa ya nashi, har Allah ya hukumci tsakaninmu. Huwa khairul hakimin, kuma Allah shine heye masu hukumci. Ne suka ce amsa su.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا.
Subhanallah.
قال أولو كنا كارهين.
Aka ji amsa manyan gari dole bayanai da yi. Qala al mala'u allazina istakbaru min qaumi, sai manyan gari masu girman kai masu wadi aji hemi lanukhrijannak ya Shu'aib wallazina amanu maka. Kai ho yanzu kenan magana kira, magana wani bayani ya kare. Shu'aib mun ga maka za mu yana kenan an ɗauki mataki ne, an ɗauki hukunci, lalle tabbas za mu hudda ka, ba kai dai ba, da duk wani mai imani da kai za mu hudda ka daga garinmu. Akwai za ku kore ku. Eh, tun kun hasa, kun yi hasa ko? To za a ɗauki matakin za mu kore ku da kai da duk mai imani, za mu kore ku muka tuna. Kenan ɗayan biyu, ko ku huta daga ku bar garinmu, aw la tu'uduna fi millatina, ko ku koma addinin uwaye da kakannu. Ɗayan biyu, ko ku bar gari, ko ku koma addinin gargajiya uwaye da kakannu kan abin da magada, ku koma kuma kan shi kenan. Nan komawa ya ɗauka mana ba cewa yau dama kun taɓa yi dama a ne, ko ana nin su jama'al wanda da suna kan bautar wani Allah, suna kan bautar gargajiya, annabin Allah ya zo ya kira, sun bi sun yi imani, suka tabbata barazanar ɗayan biyu, ko ku dawo abin da da muke tare da ku, addinin da ake na uwa na gargajiya, ku dawo gargajiyar mu ta da, ko kuwa mu kore ku daga garinmu. Shine qal sai Annabi Ibrahim sai ke ce awalau kunna karihin, shi yanzu da ƙarhi ya mai da mu ko ba mu so, eh, da ƙarhi ya mai da mu ko ba mu so, ban dole mu koma kai kuma kan gargajiya, haka kun da ƙarhi mu koma, awalau kunna karihin, sai mun koma dole kan gargajiya. Haba qad iftaraina ala allahi al-kadhib.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Jawabi ala kai mana insha Allah lokaci yayi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم.
ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا